To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku ta shafinmu na sada zumunta da muhawara, wato BBC Hausa Facebook, inda a yau muka samu wani babban bako da ya ziyarci ofishinmu na Abuja. Wannan bako kuwa, kamar da kuke ganin mu tare da shi, shine Barista Solomon Dalung, minista mai kula da harkokin matasa da wasanni a gwamnatin Najeriya. Barista, barka da zuwa sashen Hausa na BBC.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, amma ba'ad.
To barista, masu sauraro da dama sun sha jinka, wasu kuma wannan ne karon farko da za su ga Barista Solomon Dalung, yadda za mu tattauna da shi a shafinmu na sada zumunta da muhawara kai tsaye. Barista, da safiyar yau an waye gari da wani martani wadda ɗaya daga cikin dattawa na arewacin Najeriya, wato Farfesa Ango Abdullahi, ya mayar, ya bada misali ya yi akan gwamnatin Muhammadu Buhari. Wannan gwamnati, kamar yadda aka sani, ta samu karbuwa da goyon baya daga bangarori da dama a lokacin da ta kare kan karagar mulki, kuma ƙungiyar dattawan arewa, wato Northern Arewa Northern Union, tana cikin waɗanda suka ba wannan gwamnati goyon baya. Kwatsam sai gashi an waye gari wannan ƙungiya ta ce ta dawo daga rikin wannan gwamnatin. Kun yi mamaki?
A gare ni ya zama min da mamaki, domin ni Solomon Silkaf Dalung ina memba na wannan kungiyan, kuma duk gwagwarmaya da aka buga arewa tare da ni aka buga. Ina cikin waɗanda aka kai hare-hare, kai mini hare-hare kusan sau biyu. Babu inda ba mu shiga ba a arewa, kuma manufarmu guda shine mu dawo da haɗin kan mutanen arewa da kuma Nigeria gaba ɗaya. To ba ni da masaniya ranar da aka yi kira taro da za a ce an ɗauki shawara mai nauyi kamar wannan, domin da mun kira taro ne muka ce mu goye baya, da muka duba yan takara da suke neman shugabanci, muka ce to mu goye bayan shugaban kasa Muhammadu Buhari, kuma aka kawo hujjoji wanda jama'a suka auna, muka dawo muka ce to shi za mu marawa baya. Saboda haka in da dawo daga rakiyansa, to ya kamata da an kira taro wanda ma waɗansu mu muna wajen.
Wataƙila ana irin waɗannan tarurruka ne, kai kuma kana harkar minista, ba kama samu lokaci kana zuwa ba aiko?
Ina da yanci a aika man da saƙon gayata, ni ne ba da hujja cewa ba ban samu zuwa ba.
To matsayin da aka ɗauka ne kai kake jin bai yi maka ba, ko menene?
A matsayin da aka ɗauka gabaki ɗaya ma bai ya yi hannun riga da ainihin manufa da muka kafa wannan kungiyan a kanta.
Ta yaya aka yi hannun riga?
Wannan ta yi hannun riga domin manufan fimu da muka kafa wannan ƙungiyar shine da Krista da arewa da wanda ma baya addini a arewa, mu dunkule gabaki ɗaya mu zama mutane guda, a goye bayan juna, a ba da shawarwari domin ƙasar mu ta samu cin gaba.
To amma ai a baya, a shekarar 2015, wannan ƙungiya ta zo ta nuna cewa tana goyon bayan Muhammadu Buhari a lokacin da yake tsaya takara. A wancan lokacin da yake ba dan arewa ba ne shi yasa kuka ɗauki wannan matsayi?
Babu, ai shi ba da goyon baya ga Buhari ma ya zo daga baya ne. Mun yi shekaru kusan 3 muna gwagwarmaya domin haɗin kai da kuma cin gaban arewa, domin halin da muka samu kanmu. A wancan lokacin ina mamaki idan an ce ba a samu cin gaba a tsaro a arewa ba. A wancan lokacin malamai ana bin sa masallatai ana yanka su, babu ranar Lahadin da zai wuce da bom ba zai tashi ba. Ni nan karan kaina na zo kasuwa cikin Abuja nan, Emma Plaza, ban kai minti 5 da kusan zuwa wurin ba bom ya tashi. Kaga a wancan lokaci kenan.
Yanzu kana nufin an samu tsaro kenan?
An samu cin gaba ƙwarai fiye da yadda yake.
Ina kuma bayan gashi ana batun cewa a jihar Borno akwai sojojin Najeriya ma a kwanakin baya kusan fiye da 40 waɗanda 'yan Boko Haram suka halaka. Kusan za a ce ko a wancan zamanin ba a samu lokaci guda da aka halaka sojojin Najeriya 40 a lokaci guda ba.
A an samu ma fiye da haka.
A wancan lokaci.
An kai hari gabaki da a baraki na sojoji, aka tada baraki gabaki ɗaya, an kwashi har da matan sojoji, aka kwashi kayan yaki.
Kaga rashin adalci da na ga.
Karan ma ai abin da aka rahotanni sun ce an kwashi kayan yaki.
Wannan jefi jefi ne, kuma wani abin da yake faruwa a Najeriya yana faruwa a ko'ina a duniya. Babu wani kasa wanda za a ce yanzu an same ta ba ta da matsala na tsaro ba.
Amma ku ne Barista, kuke ta cika baki cewa an samu tsaron nan, an samu tsaron nan. Sai gashi misali in ka duba jihohin Zamfara, ka duba wani ɓangare na jihar Kaduna, wani ɓangare na jihar Katsina, ana fama da matsalan sace mutane. Kuma wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da kuke tunƙaho kuna alfaharin cewa gwamnatin ku ta tabuka wasu wani abu a zuwa gani ta fuskar tsaro.
Babu ma wata maganan tunkaho, sai dai bayani muka yi wa 'yan Najeriya irin cin gaba da aka samu. Ai kafin mu zo mulki an ɗau shekara guda 5 ba a sallah, ba a bukukuwan sallah a arewa. Jirgi baya tashi
A wasu bangarori na arewa dai.
A arewa, nuna mani ma a wurin da ake yi.
A an ka ce arewa gaba ɗaya ta ina?
Ka nuna mani ma wurin da ake sallah arewa.
Akwai jihohin da ake yi. Nufin a wancan lokacin ba
Ai sai ka faɗa bukukuwan sallah da hawan daushe ba a yin su a wurin su yankunan arewa.
a wasu Na jihar Borno.
Har ta kai nan Bauchi, har Bauchi. A wannan arewan namu Jirgin sama baya zuwa Maiduguri.
Ba a Abuja.
A wannan arewan namu yan ƙananan hukumomi kusan 20 da suna ƙarƙashin mallaka na yan Boko Haram da kungiyansu da tutansu.
A kwanakin nan an ambato wani dan majalisar wakilan Najeriya yana cewa akwai wasu bangarori ma na Najeriya da har yanzu suna hannun ƙungiyar Boko Haram nan.
Shi wane ne yake bayanin kenan?
Wani ɗan majalisa yana bayani.
Ya faɗa sunayen wuraren?
Eh, ba zan iya tuno maka ba, amma
Madalla, to ka san mafarki fa, ka san A'a, mummunan mafarki bai hana barci ba.
A wannan ba mafarki Me kake nufi?
Saboda haka in dai mutum yana tunanin abu a kansa, ba shine gaskiya kasa ba.
To barista, idan aka dube da gwamnatin naku ta taso da kuma martanin da shi Farfesa Ango Abdullahi ya nuna cewa wannan fa gwamnati bata ma taɓuka abin da abu na abin a zo a gani ba, misali idan aka kalli yadda ta zo da alƙawuran da ta yi da kuma halin da Najeriya ta tsinci kanta a cikin yanzu.
Kasan Professor Ango Abdullahi uba a wajena ne, kuma dattijo ne mai martaba ƙwarai a arewa. Saboda haka ba zan ce za mu yi cece kuce da shi ba, amma wannan ba ita ce abin da muke buƙata gare su ba, domin sun zama manya yanzu.
Me kuke
Ubangiji Allah ya hana su ƙarfin fada yanzu, amma ya bar su da basira na ba da shawarwari da kuma samu a kan hanya.
So kake idan suka kuskure su shi?
Wannan kuskuren da suka ce suka gani, mu ga wannan kuskuren ba. Shi professor da na ganin jikoki madal A'a, jikoki sun yi wa professor yawa, saboda haka bai gane ma abin da yake faruwa arewan ba.
Kuna cikin tun ana yi da ku?
Yanzu ka je ka hau moto daga nan, dakata ka
Barista Solomon Dalung, Farfesa Ango Abdullahi nan ka gama maganin cewa dattijo ne da kake martaba.
Kwarai.
Kuma yanzu ya faɗa abu kana cewa jikoki sun mai yawa.
Su ma yawa, ya daɗe ma killa bai fita ba. Yanzu kai karan kanka
Akan ce abin da babba ya hango, yaro kuwa ya hauri mi ba zai hango ba.
Kwarai.
Yanzu kai abin da ya hango ne.
Kwarai, amma babba A'a, bai hango wani abu ba, domin ya yi magana akan abubuwa ne wanda suke faruwa, ba hangan nesa ba ne.
Wanda bai maka daɗi ba.
Ba magana da min daɗi ba, ba daidai ba.
Ban gane ba daidai ba.
Ba daidai ba, abubuwan da ya faɗa ba daidai ba, domin idan ka ce Buhari bai taɓa ka komai ba, ba kai mishi adalci ba. Yanzu nan daga nan Abuja zuwa Kano In ka
Bai taɓuka wani abu a zuwa gani ba. Akwai bambanci a ce baka taɓuka komi ba da baka taɓuka wani abu a zuwa gani ba.
Shi na son nuna maka ganin din kila shi bai gani ba, amma kai a sanin ka na cewa hanyar da ya kama daga nan Abuja zuwa Kano yanzu gagarumin gyara da nisan gyara da aka yi shi, ko waɗanda suka yi shekara 16 ba su kalli wannan hanyar ba.
Gagarumin gyara kenan.
Daga nan Abuja zuwa Kano, yanzu nan mun kama tafiya da kai Julius Berger suna hanyar.
To ni daga na kamo hanya daga Kaduna har zuwa Jere ban ga ko mutum ɗaya na aiki ba.
A'a, wannan kai makaran kanka na bi ka shiga rudu.
A ta ina daga hanya daga Kaduna zuwa
Ni na dawo daga Daura satin da ya wuce, Julius Berger suna kan hanya dare da rana.
Akan hanya ina?
Kuma Daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Kano.
To shikenan da yake.
In kuma musu kake, daga nan mun gama za mu ya tafiya wurin, kuma a sake muna iya mai da zaman nan zuwa wurin domin ta yi daɗi.
To barista, idan muka duba
Harkar noma ma da ya magana kan shi, habba a ce ba a samu cin gaba harkar noma ba, to yace ka tafi jihar Kebbi, shekaru 2 da suka wuce matasa ba su a karɓa kuɗi na biyan zuwa haji daga hannun gwamnati ko ba.
Kowa daga aljunsa domin cin gaba ta harkar noma da aka samu. Ni nan karan kai na aka gayace ni Kebbi, na je na yi mamaki abin da na gani. Ka je Jigawa ka ga.
Gani a Kebbi?
Noman shinkafa.
A kwanakin baya sashen Hausa na BBC mun ziyarci jihar Kebbi.
Na'am.
Mun je mun tattauna da manoman nan akan batun shinkafa nan da kake cewa da tallafin nan da aka bayar.
Na'am.
Wasu da dama ma da su muka yi cewa suka yi a takarda suke jin cewa an bayar tallafin nan bai zo gare su ba.
A'a, ai ba kowa ne zai samu ba. Ba mu ce tallafin an raba ba kowa da kowa ba ne.
To
An ba da tallafi ga wanda sun samu sun samu, ga wanda ba su samu ba nan gaba za su samu. Saboda haka idan an samu wanda bai samu ba, dole ya ce a takarda yake dan ji yake yi.
To barista, misali ku kuna dagewa cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ta tabuka abubuwa da dama. Idan aka zo kan batun tattalin arziki, shine kusan abu da mutane da yawa suke magana a kai. Ana korafin cewa talakawa na fama fa da yunwa. Idan ka fita sassa da dama na Najeriya, musamman ma yankunan karkara, akwai waɗanda ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Kuna sanar da haka?
Muna sane da haka, kuma harkan yunwa da ake magana ba Najeriya kada ta saya ba. Tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya ta shiga cikin saka mai wuya. A yanzu da muke maka magana ana zanga-zanga kwanaki barkate a Faransa, kuma abin da jama'a suke fada, suna zanga-zanga domin yunwa da wahala. Kaga ba Najeriya ba ne, akwai ƙasashe.
Kun yi kirarin cewa kuka yi za ku kawo canji, za a samu canji.
An samu ma canjin fiye da yadda kake. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a kwanakin nan yawace yawace yake yi a kasa, yana ba da tallafi ga 'yan kasuwa waɗanda ba su da ƙarfi ba. Akwai kuma wannan ƙungiya ofishi da aka kafa domin ta tallafa wa matasa da aiki. An ɗibi matasa 500,000, ana biyan su 30,000 30,000 a kowane wata.
Wannan batu da kai na matasa.
Madalla.
Wasu da muka tattauna da su a baya suna cewa zaɓa kuke yi, waɗanda suke goyon bayan ku su kuke ba su wannan tallafi.
Babu, ana amfani ne da intanet.
Wato na'ura.
Na'ura na ɗauka mutane. Kaga kuma a wajen baka san wanda kake ba. Don haka an ci ana zaba da yan kawo siyasa cikin lamarin. Munan kara kama muka cewa shugaban kasa cewa yaya wannan za a ce za a yi amfani da na'ura a ɗauke mutane. Mataimakin shugaban kasa ya ce waɗanda ake ɗibawa ba ana nema a ɗibe mutane ne wanda suke da ra'ayin siyasa ba, yan Najeriya ne, domin shi talauci bai da addini, bai da yare. Saboda haka babu wani maganan cewa wai an zaba. Ni nan a jiha na da haka ɗiba akwai waɗanda da yawa cikinsu ba masu ra'ayin APC ba sun samu shiga. Ni nan lokacin da na buga takada, tun da yake ba mu da na'urar intanet da yawa a wajenmu, da na buga takada na rarraba wa mutane, ba raba ta da kan mena ba, na ba sarakuna su rarraba, na ba shugabannin addini su rarraba, na ba shugabannin ƙungiyoyin jama'a su rarraba wa matasa. Ba ba kan siyasa ba. Don haka masu fada haka, ka san kowane abu a Najeriya sai an kawo siyasa cikin ta.
An ce tun zamanin da bayan da gamayyar jam'iyyun adawa 40 suka fito suka ce suna goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar adawa Muhammadu Buhari, wai ku mukarraban gwamnatin Buhari kuka kasa zaune, kuka kasa tsaye. Haka ne?
Wannan dai kawai zance ne. Ai da muka ji wannan sanarwar, kakanmu ta yanka saka.
Ta ina ta yanke?
Don me wannan taruwa ma taruwan kuda ne wanda ba za ta huda fata ba. In ka dubi shi shugaban kasa Dogo Dan Daura da Don Azalume ya canja tafiya da ya ji irin wannan gamayan, domin ba za su taba ka komai ba.
Haka kake gani?
Ba magana gani ba, a gani a kasa kare da ranar buki an daɗe ana yi kasa ba da koshi ba.
Ka san fa Barista Solomon Dalung, taron dangi APC ta yi har ta kada jam'iyyar PDP a wancan karan.
Na'am.
Yanzu gashi an sake irin wannan taron dangin, watakila ma masu sharhi na cewa mai yiwuwa fa tarihi zai iya maimaita kansa.
A taron dangi da aka yi, ai akwai abin da ya hada mutane. Halin madugun tafiyan shine ya hada kowa da kowa. Wannan taron dangi da aka yi fa, in an je gangamin yaƙin neman zaɓe, Buhari sai ka ji mutane suna gudu su zo. Buhari da ya daga hannunka, jama'a sun amince da kai. Wannan tafiyan ina yake?
Akwai rahotanni da suka ambato cewa akwai wasu da suka yi kane-kane suka hana shi shugaba Muhammadu Buhari ma yin ayyukan da suka dace. Har ma ana ambato cewa waɗannan, kuna sanar irin waɗannan rahotanni?
Wayannan rahotannin muna ji.
A gwamnati ba a rasa irin waɗannan abubuwan. Ko a mu ministoci akwai waɗanda in ka kawo su su taimake ka aiki, za su shiga cikin harkan kansu, suna ajanda su. Wannan ba a raba.
Ka yadda kenan a wannan gwamnati akwai bara gurbi kenan.
Ba a rasa bara gurbi a kowane mulki. Shugaban kasa Amerika yanzu ba gashi kowa yana tashi da canjin mutane ba. Irin waɗannan abubuwa da zara an ka kawo mutum ciki.
To za a iya cewa bara gurbin su suka hana Buhari yin abubuwan da suka.
A'a, na ce ba a rasa shi a gwamnati ba, saboda haka in mutane sun ce da shi ba za mu iya mu ce a'a ko babu ba.
Akwai, amma kai ka yadda akwai su a gwamnatin ku?
A ni ban gani ba, domin ni akwai ranar da mana tuntube na tunkare shugaban ƙasar Najeriya, ce mishi, "Baba, akwai waɗansu wanda ana ce sun ce wai su ne masu ruwa da saki a cikin gwamnati nan, ina ofishinsu yake? A gaya mana." Na tambaye shi.
A shekaru ina ji a baya an tattauna da ita mai ɗakin shugaban ƙasa ma tana cewa akwai wasu da suka kanka ne fa.
Na tambaye shugaban kasa. Eh, wato ka san rawan yan mata ya dangance inda ka saya da kuma ina me ka kalla. Kaga wanda yana kudu abin da zai gani daban, wanda yake yamma abin da yake gani daban. Saboda haka inda ta saya.
Mai yiwuwa akwai wasu da za su ce barista ku ne da kuke tare da shugaban ƙasa kusan watakila ba kwa gaya mishi gaskiya. In aka zo sai kawai abin da kuke yi muku daɗi shi kuke faɗa.
A babu mutumin da mace ta haife shi da ba za mu gaya mishi abin da ba mun gani bai daidai ba. Shi shugaban ƙasar Najeriya ko menene ya yi yau bai yi daidai ba, ina mai zuwa ce mishi, "A'a baba, wannan ba ya daidai ba." Ai na ga maka, na ce maka na tambaye shi a cikin taro mana majalisar kasa, na ce akwai waɗanda suna asashe cewa su ne masu fada aji a cikin gwamnati na, muna so mu san na ofishin su. Ya fasa da dariya. Don haka
Mutane da dama, to barista, mutane da dama ma'abota shafinmu na sada zumunta da muhawara wato BBC Hausa Facebook da suke kallon mu suna ta aiko da saƙonni. Wasu kamar Comrade Abubakar Iliya ya ce Buhari ya kasa, don haka Atiku za mu insha Allah. Sai kuma wani Uzaidin Yushau Ibrahim ya ce sai Baba Buhari. Shi ma Comrade Musa Adamu ya ce sai Baba Buhari insha Allah. Amma Comrade Abubakar Iliya ya ce babu wani kwakwaran dalili da ɗan Najeriya zai sake zaɓen Buhari sai wanda baya kishin ƙasa. Ka yarda da ra'ayinsa?
Shi menene mahujansa?
Eh to gashi dai kamar ra'ayi cewa yake babu wani kwakwaran dalili wanda za a zaɓi Baba Buhari.
To ga dan Najeriya ni nan nake zaune, kwakwaran dan Najeriya, kuma da katin zaɓe na Buhari zan zaba. To saboda haka kaga bai faɗa gaskiya ba. Kaga ba shi yiwuwa a tashi mutum ya yi irin magana kamar wannan. E ba mu hujjan wanda yake mu zaba din, me hujjan zabensa?
Akwai batun da aka yi wasu daga cikin waɗanda suka aiko mana da ra'ayoyi suna cewa idan aka kalli yadda gwamnatin ku ta taso, su kusan sun yanke tsammanin cewa lallai in ma an ba ku dama za ku iya wani abun a zuwa gani gaba.
Eh, wannan ra'ayi ne. Kagan ba ka iya hana mutum ra'ayi. Bari ga maka wani gaskiya. Inda wani ne daban aka fid da shi wanda za a yi tallensa da halinsa a PDP, mu da mun ce eh za a yi ta. Amma wanda aka fi da shi, wanda fa sun yi shekaru 18 a yanzu nan, abin da muke nema mu ji shi ne Buhari cikin shekara 3 da ya yi mulki ya gaya mana kuɗin da ya tara da me ya kashe. Shi Wazirin Adamawa shekara 16 da PDP ta yi, kuma ya yi mataimakin shugaban kasa shekara 8, yana shugaban kwamiti na tattalin arzikin Najeriya, suka sayar da kamfanin jirgin sama na Najeriya. Yana wannan Ba zargi ba.
Wannan zargi ne.
A zamanin da yake shugabanci, yanzu Osinbajo shi yake shugaban wannan kwamiti. A zamanin da yake wannan shugabanci an sai da kamfanin jirgin sama, ba ma zargi. Wannan a zamanin shi aka yi. A zamanin da
Kana nufin sai da hannayen jari da aka yi na wasu kadarorin gwamnati, misali aka sa 'yan kasuwa suka shigo ciki, bai tasiri ba kenan.
Da ma ina tasiri yake tun da an sai da kamfanin jirgin sama ba a biya ma'aikata waɗanda aka sallame su ba sanda Buhari ya zo kafin har ma a ce bai tara ka ba, me yasa?
Yanzu misali ana akwai batun da amma su magoya bayan jam'iyyar PDP cewa suke idan aka duba ci gaban da aka samu a ɓangaren sadarwa, sai da aka sai da hannayen jari a wannan harkar har aka samu harkar sadarwa, har masu sauraro suke iya kallon mu ni da kai yanzu muna wannan tattaunawa kai tsaye saboda harkar ci gaban da aka samu a harkar sadarwa.
So eto jari aka zuba, akwai waɗanda aka sayar, an samu cin gaba, na kuɗin license da aka sayar?
Amma ka yarda dai ci gaba ne wannan?
Domin an sayarwa mutane license kudade da yawa, ina kuɗi yake?
Wannan ya taho
Daidai ne a ce an sayar da kamfanin jirgin sama na Nigeria, kuma ma'aikata wanda aka karɓa kuma ba biya su ba, sai yanzu Buhari ke biyan su.
Ana batun akwai tambayar da
Waɗansu sun mutu, yanzu za a bi su lahira kenan a ba su nasu.
Akwai wani da yake cewa batun yaƙi da cin hanci da rashawa na wannan gwamnati.
Na'am.
Kusan mu mun ga cewa ana nuna akwai bambanci da ake nuna, musamman wani faifan bidiyo da muka gani na baya-bayan nan da ke nuna wannan ana zargin wani da karɓar cin hanci. Ka yadda wannan batu na cin hanci?
Wane ne? Ni lauya ne, idan za a yi abu sai a yi shi gwari-gwari.
To yanzu Yanzu bari mu ɗauko batun cin hanci da rashawa.
Wane ne ake zargi shi? Madalla.
A lokacin da gwamnati Muhammadu Buhari ta zo, tana ta ɗaya daga cikin abin da ta ce za ta yaƙa shine yaƙi da cin hanci da rashawa.
Na'am.
Amma a 'yan tafiyan nan akwai waɗanda ke cewa kuna zaɓa ne, idan mutum ya fita daga wata jam'iyya shiga jam'iyyar ku, to shikenan duk laifin shi ya zama an wanke shi.
Babacir wanda aka kai shi gaban EFCC suna binciken shi, yana PDP ne?
Eh, da yake ka kawo misalin Babacir ɗin, to yanzu kun hukunta shi ne?
Ba mu bai, mu dai mun Madalla.
An bincike. Gudanar da bincike.
Na hakin da muke da shi shine idan an sami mutum da manja hannu, sai mu hana shi sa farin riga.
Shikenan kawai sai ya tafi.
Sauran da za a daga nan ba mu ba, akwai ɓangaren shari'a, su suke daurawa.
Wasu za su ce irin wannan kamar alama ce kuke yi, misali gafiya ta tsira da na bakinta.
Babu maganan yaki da cin hanci da rashawa na gwamnatin Buhari ba abu ne wanda wani zai iya kawo wani maganan adawa cikin shi ba, tun da kaga duniya, Turawa wanda suke bin diddigin wannan yaki a duk duniya sun amince cewa Buhari yana kan hanya kuma ya yi samu nasarori akan wannan. Shugabannin Afirka sun bashi ya zama madugun yaki da cin hanci. Ai ba wai sun bayar haka ne ba, sun ga abin da yake yi ne.
Idan aka dawo nan gida Najeriya, misali, ai shugaba Muhammadu Buhari shugaban Najeriya ne, ba shugaban ƙasashen duniya ba.
Kwarai.
Mutane a Najeriya cewa suke, idan kuka kawo wannan batu na cin hanci, wasu bangarori na mutane, in kuka kawo wannan batu na cin hanci akwai ayar tambaya. Ba kwa ganin kamar ya kamata ku duba?
Aya Aya din na yana wani irin sura? Yana cikin Suratul Bakara ne ko yana Suratul John ne ko ko Matthew?
Aka ce ayar tambaya ana nuna shakku kenan.
To.
Ana nuna shakku kenan. Suna nuna shakku game da irin rawar da kuke taka akan batun yaƙi da cin hanci da rashawa.
Wannan shakkun da ake nunawa, mun gane ma inda yake fitowa.
To ta ina?
Ai yan adawa suna ihu cewa su kadai ake kamawa. To idan kai ba barawo ba, dakata.
Ganin cewa biri ya kama da mutum?
Kai ba barawo ba, a ce kai a kasuwa ka kama gudu, ai kai barawo kenan, ka san abin da kai. Don haka
Misali ne, ana batun cewa a ɗan tsakanin nan ka ba da misalin Babacir wanda ka ce kun an bincike an sallame shi. Idan gwamnatin ku ta bincike mutum ta same shi da laifi, shikenan aka sallame shi, shikenan hukunci an gama kenan ko?
Babacir yana fuskance EFCC, in sun gama za su kai shi kotu, domin ka san tare ne ta kama mai binciken na fara shi yanzu akan ₦10, to takan kai.
Kan wannan batu ya sake kawo mai batun minista da ta yi aiki a gwamnatin ku, kuɗi wadda ta yi murabus sakamakon da aka sami ta da takarda bogi na shaidar yi wa ƙasa hidima. Kai ne minista ma da ke kula da hukumar yi wa ƙasa hidima.
Na'am.
Amma har zuwa yau ba ku fito kun fitar da rahoton cewa takardar da ta bayar ɗinnan takardar boge waje.
A'a, mu mun yi bincike a matsayin mu, muka gama bincike mun mika wa ofishin mataimakin shugaban kasa lokacin da yake mukadashin shugaban kasa. Wannan rahotonmu shi ya kai ga wannan minista ta ajiye aiki. Don haka idan an ce ba a san me aka faɗa ba, to menene ya sa minista ta ajiye aiki? Ai ta ajiye aiki akan cewa takardar da aka same ta da shi na boje ne.
To yanzu misali a Najeriya an samu wani da ya riƙe mukamin kakakin majalisa da aka same shi takardar bogi wanda aka hukunta shi, daga baya gwamnati ta wanke shi ma ta mai afuwa. To ku idan aka samu mutum da laifi, shikenan ya aji aiki ya tafi, laifin nashi shikenan an wanke shi kenan?
A waye ya ce maka an wanke? Ai bincike yake. Mun yi bincike, mun tabbatar da sahihancin cewa wannan takardan ba ta ainihi ne ba.
Bincike daga nan kuma a kanta zai koma akan yaya aka samu, ina ta same shi, su wane ne, domin nan sa gudanar da ita gaban shari'a. Don haka, saboda haka ba mu ne kuma za mu yi ba. Mu mun gama namu, mun tabbatar cewa wannan takardar ba namu ba.
Amma ba fito kun ba da rahoto ba har sai da ta ajiye aiki ta bar Najeriya.
A'a, rahoto ai mun bayar. Mu da wanda ya ba mu aiki da shi za mu ba shi rahoto. Haki na fidda rahoto ga 'yan Najeriya ba namu ba ne.
To yanzu ba kwa ganin cewa gwamnatin da ta riƙa ikirarin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa, a ce an samu a wani daga cikin jami'anta da takardar bogi, sai ma da aka yi ta matsin lamba har sannan ta aje aikin ta tafi kuma ba hukunci?
Ai to ai ku matsin lamban da ake yi shine wai da faɗin cewa a kaza sai a kore mutum, babu. Dole a yi bincike. Mutum da yake mun zo mu girka gaskiya ne, ba za mu bi komai cikin sauri ko son zuciya ba. Kafin a yi wa mutum hukunci a tabbata cewa eh, lalle ya yi laifi. Wannan ita ce doka. Mu ba za mu yarda abin da doka bai ce a yi ba a yi shi, ko da zai ɗau wani lokaci. Akwai wurin da ba tun mun zo suna shari'a. Kaga tun da shari'a ne ba shi yiwa mu ce a'a a ja daure su, sai abin da shari'a ta yi. Don haka shi tsarin bin doka yana bukatan a yi haƙuri ne, ba ta bukatan ra'ayin siyasa a cikin ta, babu.
Yanzu misali a jam'iyyar ku, jam'iyyar APC mai mulki,